To, kamar yadda kuka sani, kuka ji, an yi hukunci a Court of Appeal da take Abuja jiya. Da shari'a guda biyu ce. Kamar yadda kuka sani, Majalisar Dokokin Jihar Kano, muna zaman mu lafiya, ta yi doka, ta gyara doka, ta ce ta kori sarakunanmu. Wani abu bai min daɗi ba, na tafi kotu. A ran da suke yi, a ranar na je kotu, na ce wa kotu ina neman kare min hakkina, ex parte order, wanda hakkin kowane ɗan Najeriya ne ya nemi irin wannan kariya idan wani abu ya tasan masa wanda yana ganin ba daidai ba ne. Na je kotu, ta yadda da ni, ta ba da oda cewa to abinda na zo na faɗa ta yarda da shi, amma kafin ɗaya ɓangare wanda nake ƙara kenan su zo su yi bayani, ta ba da oda a tsaya inda ake, shine maintaining status quo, kada a yi wani abu tunda an zo shari'a. Ina ganin gwamnatin jihar Kano suka ci gaba, ba su karɓi wannan oda ba, suka ci gaba, suka naɗa sarki, suka yi waye, suka yi waye, suka yi waye. To farko ni majalisar dokokin jihar Kano doka kake take yi, ba aikinta ne ta kori sarki ba, amma a cikin lokacin suka ce sun kori sarakuna, ba aikinsu ne koran sarki ba ko naɗa sarki, aikinta ta yi doka kurin. Executive su za su yi su ce sun kori sarki ko sun naɗa sarki, ikon su ne, ikon gwamna ne da ba wannan ba. Saboda haka muka yi ƙara, muna samun wannan doka, su ma sai suka tafi jihar Kano, kotun jihar Kano, wadda wata mai shari'a, suka je suka ce suna so kotun nan ta tabbatar cewa doka da aka yi ta yi daidai, cire sarakuna da aka yi ya yi daidai, a hana IG da duka DGS da duka security agent su ba wa sarakuna, a hana su ba wa sarakuna security, sannan a ƙwace duk wani abu da yake hannunsu, ko na mota ko na gida ko na wani abu. Wannan mai shari'a ba ta ba mu damar kare kai ba, ta yi hukunci yadda take so. Muka yi ƙara a kan wannan, aka tafi Court of Appeal. Court of ta rushe duk abin da ta yi, ta kuma umarci Chief Joji ta jihar Kano cewa ta mai da shari'ar nan a wani waje a sake yi, amma ba wadda wannan ta shari'a ba, saboda ba ta yi daidai ba, sai an ba mu fair hearing. Tunda aka yi wannan an yi shiru, ba su ce komai ba, ce komai ba. On the other side kuma su suka yi ƙara akan abin da Federal High Court ta yi, cewa wannan Federal High Court ba ta da iko ta saurari ƙaranmu. To ko Federal High Court tana da iko ko ba ta da iko, ba ma a zo tana da iko ko ba ta da iko ba tukunna. Kan har in kotu ta ce, kotu wadda take ƙarƙashin doka, wadda doka ta yadda da ita a ƙasa, ta ce ku tsaya, dole ku tsaya. Duk abin da kuka yi bayan wannan sunansa rushashe. Su suka yi appeal akan wannan da aka yi, abin da aka yi mana. Masu shari'a suka duba suka ce a'a, su uku ne. Ɗaya ce a'a, a dawo Kano a sake shari'ar nan. Biyu suka ce a kori shari'a. To biyu sun fi ɗaya, aka kori shari'a. Sai na tafi, suna faɗa na ce a'a, wannan an yi mana ba daidai ba. A ranar na tafi Supreme Court, na kai takardu na Supreme Court. To a irin wannan doka ta ban dama inda in nemi cewa wannan kotu da ta yi hukunci ta tsaida hukuncinta. Doka ta ban dama.
Ina ji wasu suna cewa wai ai kotun duk ɗaya ce, ba ta da iko ta rushe abin. Ai ba rushewa ta yi ba. Cewa ta yi ta ji kukana, ta amince, ta dakatar da hukuncin wannan kotu da aka yi har sai an ji abin da na kai ƙara a Supreme Court. To, abun biyu ne. Na nemi a dakatar da hukuncin kotu don kar gwamna ya ci gaba da ba wa Lamido Sunusi Lamido kuɗin albashi da kuɗinmu na jama'a. Ina so a bi ƙa'ida. Kotu ta ce ta amince da kukana. Farko ta tsaida kar gwamnati ko IG ko waye a yi implementing, a yi abin wannan hukunci na wannan kotu da aka yi, wanda muka je wancan na ƙarshe. Sannan kuma ta sake cewa bayan wannan shine prayer ta ɗaya. Prayer ta biyu shine wanda ba sa faɗa. Cewa an ce su tsaya a kotu, a tsaya a inda ake kafin zuwan mu kotu ƙara da na yi, a bi hukuncin Justice Liman har sai abin da Supreme Court ta yi. Hukuncin Justice Liman kowa ya san shi, maintaining status quo, abin da aka ce ai maintaining status quo, wannan doka, da sun bi wannan doka ma duk wannan ba za a yi ba. Ina zaton shi gwamna ba su ba shi shawara da sosai ba, banda an ba shi shawara wanda wataƙila da ba zai ba. To don haka nake ganin wannan abubuwa guda biyu su ne abin da aka yi mutane sani. A yau Alhaji Aminu Ado Bayero, billahi allazi la ilaha illa shi ne sarkin Kano. Ko ba wanda ya isa ya cire wannan sai kotun ɗaukaka ƙara ta Supreme Court. Ita ce za ta ce ba haka ba ne. Amma dole a zauna akan wannan hukunci a yanzu. As at today. Sai idan wata kotu ta ba da hukunci, shine Supreme Court. In kun tuna, ai da muka je Court of Appeal, sorry, Federal High Court a Kano. Ai gwamnatin Kano zuwa ta yi wajen High Court. Ai da Federal High Court da State High Court duk ɗaya suke. Ta ba da doka ta rushe wannan. To tana da iko ne? Da kuke cewa wannan ba ta da iko, da zai mutane su ma fahimci abin ba. Akwai jahilci, ka san akwai jahilci, ba za ka iya abin nan. Akwai rashin fahimta na wasu mutane wanda suke cewa hukuncin ba haka ke. Wannan hukunci ba wanda zai iya cewa ba haka ba ne. Wanda zai ce ba hukuncin nan da na faɗa ba haka ba ne sai dai Supreme Court. To kuma ka san Supreme Court abu ne na Allah. In mun yi sa'a, wataƙila da yake in mun yi sa'a muna so ko shekara ɗaya biyu in Allah ya yarda a gama shari'a. Ko uku ko huɗu ko biyar ba sani. A sai abin da Allah ya yi. Amma muna roƙon Allah a yi mana da wuri. Amma kafin nan, Aminu Ado Bayero shine sarki, ba ko wanda ya isa ya fidda shi daga wannan gidan ko gidan da za mu shiga.
Insha Allah.
Allah ne ya yi shi, Allah ne zai kare shi. Mu kuma Allah ne ya yi mu, Allah ne zai kare mu. Ba wani abu, ba ma neman rigima, ba ma neman komai. Mu abin da muke so a bi dokar ƙasa, dokar kotu. In an yi wannan a zauna lafiya. 'Yan jaridar, na je Arise jiya, an nemi in je in yi ɗan bayani, na je. Sai aka nuno min hoto a shi anchor ɗin. Sarki, this emir, look at the thousands of people. Look at it. Aka nuna a Arise. This, can you say this man does not have supporters? Ya ɗauka Sunusi Lamido Sunusi. Ai Sunusi Lamido su ma yana South Africa. Wannan Aminu Ado Bayero ne. Kuma je ka duba, ana dubo sai ga gidan Nasarawa. Inda Allah ya taimake mu. Amma aka ba ana cewa wai ai su ne, ana nuna wai ai abin nan ɗin. Ba haka ba ne. In sarkin Kano yau zai hau, billahi lazi mutum miliyan 1 zai fito a Kano. Mutum miliyan 1 za mu fito da su. Kuma in Allah ya dama Za mu ɗan gwada daga nan zuwa tun da dama za a yi saukar Alƙur'ani. Allah Ubangiji ya nuna mana, Allah ya sa ya yarda sarkin. Ya je ya buɗe, tun da dama aikinsa ne abin da yake yi. Ina roƙon Allah, in Allah ya sa ya yarda, zan yi saukar Alƙur'ani a gidana, makarantar gidana. Za mu sauke mutum 120 ne ko ɗari da nawa ne, na manta. To Allah ya ɗora mu a kansa ya yarda, ya amince.
Ranka daɗe.
Ya je, ya je.
Wannan hukunci da ka faɗa, a hannu guda ɓangaren Sunusi suna ikirarin cewa hukuncin bai shafe su ba, amma ka yi bayani yanzu. Idan suka dage akan cewa suna kan wannan matsayin nasu fa?
To, azancen ma mutum abin da aka ce a maintenance status quo ante, a koma lokacin kafin a naɗa Sunusi. Sunusi ma is not an issue ai. Ai shi ba ma naɗaɗɗe ba ne Alhaji. Bai naɗu ba, billahi lazi la ilaha da shi da wanda ya naɗa duk ba su. Wannan ita ce gaskiya kurum. Ita ce gaskiya. Mu kuma ba wai cewa muka yi ba wai dan saboda dokar kotu. Mu kotu muke bi. Kafin wannan ai kaga mun yi shiru. Waccan kotu tana cewa an kori, an yi striking out appeal ɗinmu. Nan kuma an ce an kori nasu. Kaga sai muka yi wanwan. To ai ban iya magana ba, shiru na yi. Sai na koma kotu, na ce ina neman kotu a tsaye da hukuncin wannan kotu har sai abin da su, dan na yi appeal. So wannan hakki na ne. Duk lauya ya san wannan. Kuma abin da gaya maka abu biyu ne. Su abin da suke magana an tsaye da hukuncin kotu ne gurin. Amma ba sa duba prayer ta biyu da aka ce an ce Sarkin Sunusi ya daina parading kansa a matsayin sarki. A maintenance status quo ante. To wannan shine abin da aka yi. To ina roƙon su do Allah do Annabi, da Allah do Annabi, a bi abin a hankali. Gwamna ya bi abin a hankali da gwamnati masu hankali ne, masu mutunci, masu tsari. Mu ba za mu yi irin yadda Ganduje ma ya yi ba, wallahi tallahi. Ka san Ganduje ai wani gari ma ya kai shi da aka cire shi ko? To ni roƙo nake a dan Allah da Annabi ya kai shi ko da Wudil ne nan kurkusa ma. A kai shi Wudil saboda mutumin arziki ne, ƙanina ne shi ma Sarkin Sunusi.
To in ya ci gaba da bayyana kansa a sarki fa?
Na ce maka ai akwai abin da doka ta ce, in an yi dokar kotu yanzu kai in aka ce kakkaje nan, kai ba akan doka kake ba? Motar banzan nan za ka hau, dan aka ce ba lasin, in aka kama ka me za a yi ma? Ai to kuma wannan muna nan ana duba abin yadda za a yi, ana shawara da wanda suka kamata a bi abin da yake na daidai, tunda ba a son abin da zai ja duka rashin wannan. Mu muna bin due process ne, za mu bi ka'ida ta doka. Abin da doka ta sa shi za mu yi. Za mu bi doka, ba da ka za mu je mu yi ba. Ba a rubuta mai, ai akwai ka'idoji iri-iri. Kuma ina tabbatar maka da izinin Allah, billahi allazi la ilaha, iya fahimta ta da sani da na yi da imani da Allah da na yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda zai iya cire Aminu Ado a tsayin sarkin Kano sai Allah kaɗai.
Gaskiya.
Amma ba ɗan adam ba.
Babu.
Kuma ba wanda zai iya cire sarki irin wannan bai laifi ba. Ban ce ba za a iya cire shi in ya yi laifi ba. Amma ba za ka iya cire sarki yana gidansa ya tafi aiki, wasu shiga gidansa cikin dare su kwashe kayansa su ce sun kore shi. Allah ma ba zai bar wannan ba, billahi azim, Allah baya barin zalunci. Hal jaza al-ihsani illa al-ihsan.
Allahu akbar.
Allah ba zai bar wannan ba.
Gaskiya ne.
Ko ni na yadda Allah sai ya yi hukunci akan wannan.
Gaggawa.
Saboda an shiga cikin haƙƙinsa shine kurum. To ai ina tabbatar maka, an sa ta ai abu ne mai sauƙi. Na tabbata, na tabbata har gwamna ma an ce ya yi magana. Amma gwamna bai karanta wannan ba. Inda gwamna ya karanta wannan kuma ya nemi mutane wanda yake masu sani ne, ai za su gaya ma abin da aka faɗa. Shi kuma da yake mai bin doka ne, shi ba doka ce ta kashi ba? Ai doka ce ta ɗauko shi, ya ma da haƙura ma da. Allah ya ɗauko shi ya kashi don abin da isa shi komai ka gani abu da Allah ne. In abin ka bai ƙare ba, ba wanda zai ƙare da shi. So wannan kamar na gaya maka, ina roƙonsa ya yi amfani Da matsayinsa na shugaba. Kuma ya sani ya yi rantsuwa da Allah, ya kama Alƙur'ani, ya ce shi zai yi tsakani da Allah, ba sani ba sabo. Duk abin da ya zo gabansa ba zai gaya wani ba, ba zai kaza ba, ba zai kaza ba, ba zai kaza ba, ba zai kaza ba. Wannan rantsuwa, Allah ake magana. Alƙur'ani ka kaɓa, ka ce za ka yi gaskiya, abin da ka yadda ka yi gaskiya. Wani lokaci ba na ɗan jin laifin gwamna. Saboda in ka ji wata magana na ji Sarkin Sunusi yana yi, ya ce shi ya kashe kuɗinsa da yawa. Kuma kuɗin nan shi da yawa. Ya ce wallahi in ba ku dawo da ni ba, to ni fa zan fasa ƙwai. To kuma zai so a fasa ƙwai? Allah ya zaunar da mu lafiya. Salamu alaikum.